اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
محمد
اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج وجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku a irin wannan lokaci, wato shiri mai taken ɗan gatan Allah Ta'ala, shiri da ke tattaunawa ko kawo muku dalilai da suke nuna matsayi na manzan tsira, manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kamar dai yadda aka sani dai, yau ma dai muna tare da babban bakon namu, wato Malam Muhammad Ali. Ga ta malam, barkanku da karsowa.
Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye, ga wannan sako sai a saurare shi.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka, kuma muna ƙara taya ku dai ko muna ƙara taya junanmu murna na wannan zagayowar wannan wata mai albarka, wata da ke cike da rahama da gafara wanda Allah subhanahu wata'ala yake saukarwa ga bayinsa. To muna ƙara taya junanmu murna baki ɗaya da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin wanda yake yantawa a cikin wannan wata mai albarka. To insha Allahu za mu je ga malam, kamar yadda idan ba a manta ba sati da ya gabata kun kawo mana, kun yi magana cewa dama akwai dalilai da za a kawo wanda suke nuna cewa shi wanda ke cikin kabari, wato alamul barzakh kenan, yana iya amfanarwa, kuma ana iya neman ma'ana riƙon kafa da shi, ko ana iya istighfari ga abin da ya kama da haka. To wanda dalili na farko da kuka kawo mana shine ayan Alkur'ani mai girma da kuka kawo ta cewa walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfar lahum rasul lawajadullaha tawwabar rahima, wanda ku kafa dalili da ita cewa ita wannan aya tufidul umum, ma'ana tana nuna cewa manzon Allah yana iya amfanarwa a wannan gidan duniya da kuma bayan ma wafatinsa. Wato wannan yake nuna cewa ba wai amfanarwansa ya taƙaitu a wannan gida na duniya ba ne. To a nan idan muka duba za mu ga cewa mai ishkali zai yin ishkali dangane da wannan ita aya ɗin, tunda akwai wannan idh da aka kawo. Zai iya cewa to wannan idh ɗin gashi tana nuna duk lokacin da ya ganta, ma'ana tana nuna cewa wannan fi'ilin da yake zuwa a bayanta ma'ana fi'il madhi ne. To wannan yake nuna cewa lallai ba zai iya yiwa mu riko da wannan dalili cewa wannan aya tufid, ma'ana tana nuna cewa manzo Allah yana iya amfanarwa a nan gidan duniya da kuma lahira ba ne. To wannan shine dangane da ishkalin. Ko me za ku ce mana dangane da shi wannan ishkali? Gare ku ga wata malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
إلهي آمين.
Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya kamar kullum wanda ya bamu dama ta sake dawowa a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke karantar da kawukanmu abin da ya sawaka dangane da abin da ya shafi maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Insha Allah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kamar yadda kuka ji daga mai gabatarwa cewa maratan ukhra mu ma muna taya ku wato murna ta dai shi wannan wata mai alfarma da muke ciki. Fatanmu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana, ya samu daga cikin waɗanda yake wato 'yantawa daga wuta zuwa rahamansa, aljannansa kenan.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Kuma muna tawassuli da shi wannan wata mai tarin albarka da ya gaggauta wato kwato mana jagoran mu Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky hafizahullah da iyalansa da ma sauran 'yan uwa da suke hannun makiya addinin musulunci.
Hafizahullah. Ilahi amin. Ilahi amin.
So sai mu dawo kan tambayar da kuka yi ko kuma ishkalin da kuka yi na cewa misali ayar da muka kawo, ina ga a sati 2 ne, ba wancan zama ɗin ba da ya gabata.
Ishkali kenan, na'am. Na'am. Eh, na'am, sati 2. Sahih.
Ai mun kawo ita aya ɗin ne a matsayin cewa kamar dalili ne na farko a ƙarƙashin dalilai da muke so mu kafa wa masu kallon akan cewa muna da dalilai masu yawa waɗanda suke halattawa mutum wanda ya raye a cikin ita wannan duniya ɗin da ya iya neman buƙata in har yana da buƙata ɗin,
Sai kuwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
da ya je nemi buƙata a wurin annabawa da salihan bayi. Muka ce
Wato ya kama kafa da su.
wa bil akhas shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wanda muke bayani akan wato maqamat ɗin shi na masu ɗaukaka.
Al-Khatam sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Muka ce wannan aya da muka kawo, kamar yadda muka kawo littafi a gaban al'umma muka nuna littafi na usul da kuma littafi wanda yake na wato Rafa'ul Manara, an gane ko, na Ahlus sunna wanda aka buga a Alƙahira.
Sosai kuwa. Na'am. Sosai kuwa. Na'am. Na'am. Sosai kuwa.
Shi ya kawo ra'ayi na malaman usul a makaranta ta sunna.
Sunna kenan.
Sannan muka ce abin da suka kawo a makarantansu, mu ma a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam haka ne, mukan iya yi riko da itlaqi na aya in har babu wani, ahsantum, in har babu wani ƙaidi, wani dabaibayi da zai hana a toge wani abu daga cikin matanin aya ɗin.
Akwai shi. Sosai kuwa. Matuƙar ba a samu wani ƙaidi ba.
An gane ko?
Jayyid. Na'am.
Mun karanta masu kallon mu abin da su malamai na Ahlus sunna suka rubuta cewa wannan aya ɗin wacce yanzu kuka karanta ma masu kallon mu cewa walau annahum ɗin nan izzalamu anfusahum ja'uka ɗin nan, wannan kalma ta ja'uka su malamai suka ce ba ta taƙaita ba ne ba da kawai a lokacin da manzon Allah ya kiraye sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Annahum anfusahum ja'uka.
A'a, ta haɗa har da bayan wafatinsa. Akan iya zo manzon Allah na cikin kabari a nemi buƙatan da duk ake da buƙata a gare sa, kuma ya iya biya mu mutum buƙatar da ya zo nema a wajensa.
Na'am. Jayyid. Na'am.
To shi mai iskal da yake cewa iz a nan, wato wannan zarfiya din ta kalma, wannan ta kalman ta iz, wannan zarfiya din yake cewa tufidu fi'il madi, wato tunda amfanin iz a cikin wannan ayan shine kawai wato amfanin abin da ya riga ya gabata.
Na'am. Na'am. Madi, na'am. Jayyid.
Ko menene a nan cikin wannan ayan, menene ya riga ya gabata?
Na'am.
Za mu iya cewa kenan yana so shi mai iskalin yana so ya yi mana iskali ne akan cewa tunda iz tana amfanar da aiki ne wanda ya gabata, kenan ba zai yiwu ba ne mu yi riko da wannan aya a matsayin cewa itlaqi, mana a matsayin cewa wato me ake cewa tana tufidul umum, takan hada wato rayu a lokacin da manzon Allah ke raye da kuma bayan ya bar duniya.
Fi'ili ne wanda ya gabata. Umum, na'am. Rayuwa ta duniya da bayan wafati. Na'am.
Sai mu ce masa na'am, wannan gairar sahihi ne. Kasancewar iz ita wannan ta zarfiya din tufidul fi'il madi ba zai hana mu yi amfani da ita wannan is din ba a cikin akan fi'ili wanda yake na mustaqbal.
Jayyid. Madi. Na'am. Na'am.
Dalili, Ko malamai da suka kawo, malaman nahau da suka kawo wannan, sun kawo suka ce na'am, galiban galiban mafi rinjaye idan is ta zo tana wato me ake cewa tana amfanar da aikin da ya riga ya gabata ne.
Jayyid. Na'am. Wato mafi yawa. Wato su ma ba su ce koyaushe ba.
Da suka ce galiban, da suka ce galiban, me za mu iya fahimta a lokacin suke cewa galiban?
Mafiya yawan lokuta ne, na'am. Na'am.
Za mu iya fahimtar wani abu shine cewa wato ba su ce ba munhasira ce ita is ɗin, ko is ko iza.
Na'am.
Ba su ce ba munhasira ce, ba su ce ba ta taƙaita kawai da fi'ili wanda yake ya riga ya mai ake cewa riga ya gabata, ko bari in bar cewa fi'ili, wani ba zai ma fahimci me nake cewa fi'ili.
Wato ta taƙaitu ne wanda ya gabata. Na'am. Na'am. Aiki wanda ya gabata.
Ahsantum.
Na'am.
An gane ko? Su malamai da suka kawo wannan ba su ce ba kalmar nan ta is ta zarfiya ba su ce ba kawai aikin ta ya taƙaita ne da aikin da ya riga ya gabata.
Jayyid.
Rashin faɗarsu da cewa rashin taƙaitawansu ko rashin yi mata haddi ita wannan kalma ta is ɗin da cewa kawai ta taƙaita da aiki ne wanda ya gabata, to kaga kenan ya ba mu damar mu ce kenan za ta yi amfana har zuwa aikin da yake zai zo, aikin da yake na mustaqbal.
Na'am. Na'am. Sosai kuwa. Na'am.
To ko wannan
Wato a nan yake nuna ko da kashi 99 a samu, matuƙar akwai ihtimalin za a iya samun kashi ɗaya.
ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Na'am.
Ma damar dai ba su mata iyakan cewa ba bakin aikin ta shine bakin abin da yake nuna fi'il aikin da ya gabata, tunda ba su mata wannan iyaka din ba.
Na'am.
An gane ko? Tunda ba su mata wannan iyaka din ba, to za mu iya amfani da ita a lokaci guda mu ce kuma tana iya aiki na abin da yake mustaqbal.
Na'am. Fil ma'ana nan gaba.
Za mu kawo misali a cikin ayoyi na Alkur'ani wanda yake yin kama da haka.
Jayyid.
Is ɗin ta zo amma tufid abin da yake almustaqbal. Saboda kenan mai ishkalin cewa wannan is ɗin da ta zo a cikin ita wannan aya ɗin, to za mu iya ce mishi ishkalin shi bai samu wurin zama ba.
Aya. Na'am. Sosai kuwa.
Saboda wannan ba kawai ya taƙaita ba da mu ne, ma'ana ba karatu da ya shafi kawai makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Wannan ittifaqi ne a wurin malamai na nahau. Sannan kuma in mun dawo a wurin malamai shi ma na usul, su ma sun tabbatar man da cewa wato nakira idza ja'at fa inna nakirata idza ja'at fi siyaqi al-imtinan afadat al-umum.
Sosai kuwa. Na'am. Sosai kuwa. Umum.
Wannan ittifaqi na makarantu guda biyu.
Akwai buƙata a fassara ma masu kallon. Na'am.
Na'am, afwan.
Na'am.
Nakira idan ta zo a cikin siyaqi, a cikin wato yanayi na me, na neman tamanni, wato ina me ake cewa ina sa ran in samu wani abu a wurin manzon Allah, ina sa ran in samu wata gafara a wurin Allah subhanahu ta'ala, ina wato abin da ake ce mishi kwaɗayin in samu rahama ga Allah subhanahu ta'ala ko kuma ga manzansa.
Ita na kira, na'am. Yanayi, na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To saboda haka kenan tana ba da ma'anan cewa zai iya yiwa ka samu wannan rahama din, zai iya yiwa ka samu wannan gafara din, zai iya yiwa mutum ya samu wannan jinƙai din, tunda yana da wannan tamanni din.
Tana nuna cewa ma'ana ba da fa'ida na umum. Na'am. Sosai kuwa. Na'am. Yana da tamanni ɗin.
An gane ko?
Na'am.
Tunda wannan ka'ida ce kenan ba zai hana mu yi amfani da ita ba a cikin mu abin da muke bayani akai.
Haka yake.
Kafin kawo ayoyi na Alƙur'ani waɗanda suke nuna mana is tana iya yin aiki kuma ta ba da abin take ta ba da ma'anan fi'ili na mustaqbal, wato aiki mai zuwa.
Mai zuwa. Na'am. Na'am.
Zan kawo aya ta Alƙur'ani wacce take nuna mana cewa ka'idan da muka kawo cewa fa innan nakirata idza ja'at fi siyaq al-imtinan afadat al-umum, shine kaman aya ta Alƙur'ani wacce take cewa a cikin suratul Furqan, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura.
Jayyid. Idza fi siyaqin. Na'am. Ma'i. Ma'an. Sosai kuwa.
Kaga wannan ma'an ya ce, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mun saukar muku da ruwa daga sama ko?
Mun saukar. Sama. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Kasancewa shi me ake cewa wannan ruwan zai zama to menene? Tahura ne, mai tsarki ne.
Tsarki, na'am.
Da ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an ɗinnan, wannan kalman ta ma'an kaga ai na kira ce, bai ce alma'u ba ko bai ce alma'a ba, ma'ana babu alif wa lam na nakira.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Na'am. Na ma'arifa, na'am.
Saboda kenan ahsantum, na ma'arifa.
Na'am.
Saboda kenan rashin alif wa lam na ma'arifa a nan, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, yana iya ba mu ma'anar cewa duk wani nau'i na ruwa wanda ya sauko daga sararin samaniya, to wannan ruwan mai tsarki ne.
Ma'an. Daga sama. Mai tsarki ne. Na'am.
Saboda kenan ya ba mu ifada ta umum.
Umum.
An gane ko?
Na'am.
To wannan shi ma kazalika, wannan iz ɗin mai iskali da yake cewa kasantuwar tana amfanar da fi'ili na Madi, wato aikin da ya gabata, ba zai hana mu yi amfani da ita ba a aiki mai zuwa.
wanda ya gabata. Mai zuwa, na'am.
Dalilin mu shine kamar yadda na rage na ambata tun farkon zama cewa ba mu samu malamai ba na nahau da suka ce mana kawai bakin iyakan aikin is kenan.
Sosai kuwa.
Rashin yin bayanin su shine ba mu damar cewa kenan tufi da kuma menene? Wato tana iya yiwuwa ta zamanto ta amfanar ga aiki mai zuwa.
Mustaqbal, nan gaba. Na'am.
Yanzu kuma ya zo mana a cikin Alƙur'ani wurare masu yawa wanda irin wannan misalin akwai shi, wanda ita wannan is ɗin aikin da ya zo bayanta yakan nuna aiki ne na mustaqbal wanda yake mai zuwa.
Na'am. Mustaqbal mai zuwa, na'am.
A nan wurin ya zo a cikin Suratul An'am aya ta 27. An gane ko?
Na'am.
Kasantar ba mu da kyamarar nunawa, shi dai Ƙur'ani ba mai shakku, wannan Ƙur'ani ne gashi nan ba mai shakku a cikin Alƙur'ani.
Jayyid. Sosai kuwa.
Sannan kuma ko sauran ma littattafai da muke nuna masu kallon mu, mukan gaya musu cewa ga inda muka samu wasu littattafai ɗin.
Sosai kuwa. Ba shakku. Na'am.
A cikin sura ta Al'an'am aya ta 27, an gane ko, akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, walau tara iz wuqifu alan nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin.
Na'am. Alan nar bi aya. Sosai.
Wannan aya ta 27 zan dawo akanta.
Na'am.
Akwai aya ta 30, ita ma tana mana wato ishara irin wannan bayani din, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa walau tara iz wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina, har rantsuwa ma suke.
Na'am. Qalu bala wa rabbina.
Qala fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Wannan aya ta 30 a cikin suratul An'am. Idan mun dawo aya ta 27 wacce muka fara karantawa masu kallon mu, za mu ga cewa wannan walau tara ɗin iz wuqifu, a lokacin da su kafirai suka zo suka yi suka tsaya akan wato wuta, faƙalu mi suka ce?
Na'am. Da bakwai. Na'am. Tsaya.
Ya laitana, kai can mu, na ma dai a ce a dawo da mu nuraddu a gidan duniya.
Kai can mu. A maida mu gidan duniya.
Idan aka dawo da mu wala nukazziba, ba za mu ƙaryata ayoyin da aka aiko annabawa da su ba akan su yi mana gargaɗi.
Kamar yadda su yi a baya. Na'am.
Bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Idan aka dawo da mu a gidan duniya za mu kasance daga cikin mu'minai.
Mu'mini. Mu'minai. Na'am.
Wannan ayan a nan wurin mi bayan wannan kalman ta iz, me ya ce? Iz wuqifu ko?
Wuqifu. Na'am. Na'am.
Wannan iz wuqifu din, shin ita wannan ayan tana magana da waɗanda suka samu kansu ne yanzu a cikin wa'iyaz billah azaba, koko takan haɗa hadda mutanen da suke raye yanzu da ma waɗanda ahsantum, da ma waɗanda ba su mutu ba?
Hadda masu zuwa. Da wanda ma sosai kuwa haka yake.
Babu ko shakka cewa takan haɗa mutanen da suke raye a yanzu tun ma kafin su mutu.
Sosai kuwa.
Sannan kuma takan haɗa mutanen da suke za su zo a nan gaba, tunda tana magana ne a ina?
Nan gaba. Sosai kuwa.
A ranar tashin alƙiyama.
Tashin alƙiyama. Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Tunda tana magana ne akan ranar tashin alƙiyama, kaka har yanzu ƙiyama ba ta yi mi ba.
Ba ta tsayu ba.
Ahsantum, sarki nan ba ta taƙaita ba ne da suwa, ba ta taƙaita ba ne da waɗanda suka gabata kawai.
Da wanda suka gabata.
A'a, tana nan tana jiran waɗanda ma ba su mutu ba da ma waɗanda ma ba a haife su ba.
Sosai. Ba su zo ba. Sosai kuwa.
Sarki nan wannan kaman shahid ne, kaman dalili ne na mai yi mana ishkalin cewa idan is ta zo to takan amfanar da aiki wanda ya gabata ne.
Da ya gabata. Na'am.
An gane ko? Wannan amsa ce a cikin Alkur'ani.
Na'am. Jayyid.
Kazalika a can aya ta 30 ɗin nan, me take cewa? Take cewa walau tara kuma iz wuqifu ala rabbihim, su dai kafiran ne, idan suka tsaya a gaban ubangijinsu a nan wurin.
Sosai kuwa. A gaban Ubangijinsu.
Qala alaysa haza bil haqq, sai Ubangiji ce musu ashe wannan ba shi ba ne alkawarin da na tabbatar muku kuma manzanni na aiko manzanni domin su gargaɗa ku. Wannan haza din yana nufin rana ta hisabi ko kuma wato ta ranar da ake mai ake cewa taro da mutane.
Allah. Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Shin ashe ba wannan ba ne ne muku alkawari? Ashe ba wannan ba ne na aiko manzanni suka yi muku mi?
Suka ba ku labari cewa
Ahsantum. Mi suke cewa su a amsa? Qalu bala.
bala.
Za su ce eh haka ne, banda haka ma sai sun kawo rantsuwa don su ƙara tabbatar wa Ubangiji cewa eh sun yarda.
Wa rabbina.
Wa rabbina.
Allah ce to fazuqul azab bima kuntum takfurun.
Takfuru.
Anan ita wannan ayan da suwa take?
Sosai kuwa.
Ta haɗa mutanen da suka mutu tun me ake cewa tun shekarun baya da suka gabata, da ma waɗanda ba su mutu ba, da kuma waɗanda suke zuwa, amma wanda irin mutane waɗanda ba su yi imani ba da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai kuwa. Nan gaba. Wata. Sai.
Wannan aya ta 30 kenan. Akwai aya ta 93 cikin suratul an'am, ita ma ta yi mana irin wannan ishara din. Muna so mu ƙara ƙarfafawa ne ga mai ishkalin cewa is kawai tana amfanar da aiki ne na wanda yake ya gabata.
Da ya gabata. Na'am.
Aya ta 93 ita ma tana cewa mi? Tana cewa walau tara, bismillahir rahmanir rahim, walau tara idh zalimuna a nan fi gamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim.
Maut. Aydihim.
An gane ko?
Na'am.
Anan me yake cewa? A lokacin da azzalimai suke cikin tsanani ne, fi gamaratul maut, suke cikin tsanani na wato mutuwa, a lokacin da aka zo wato zaran ransu, me suke cewa?
Maut. Mutuwa. Zarar rai.
Wal mala'ikatu, ita ma su ma mala'iku sun zo suna mi? Basitu aidihim, sun zo za su mi?
Aidihim.
Za su zara ransu.
Za su zara ran.
Me suke cewa a nan wurin? A nan wurin shi wannan iz zalimun, su waɗanda wanda suke azzalimun ɗin, shin sun takaita da na farko ne ko za su haɗa mana har da masu zuwa ne?
Har da masu zuwa.
Sun haɗa da mutanen da muke da su a yau da ma masu zuwa da waɗanda suka gabata irin su Fir'auna da waɗanda suke kama da shi misali.
Sosai. Na'am. Na'am.
Saboda kenan wannan kalma ta is ɗin mai yi mana ishkali akan cewa kawai ta taƙaita da aiki ne wanda ya gabata, wannan ba ishkali ba ne wanda yake warid, ma'ana ba ishkali ba ne wanda yake yanzu ya samu wato wurin zama.
Ya samu gurbi. Zama, na'am.
Saboda kenan wannan za mu iya cewa wannan ishkali ɗin ba ishkali ba ne ba.
Jayyid.
Amsa yanzu mun ba shi amsa gwargwadon abin da Ƙur'ani ya kawo mana na me ake cewa na ita wannan aya ɗin.
Ahsant. Ahsant. Na'am.
Akwai littafi wala Allah in ƙarin ishara akan shi, shi ma wala Allah zai iya tallafa mana akan wannan iskali ɗin.
Na'am. Jayyid.
An gane ko?
Na'am.
Littafi ne na Haitami. Kasantuwar ba mu da kyamara balantana ta nuna masu kallon mu, amma la ba'as ya zamanto mun karanta shi wannan littafi ɗin.
Kyamara, na'am. Jayyid.
Sunan littafin sunansa kamar yadda shi ya rubuta a nan wurin, Kitabul Fatawi Alhadisiyya lil Imam, yake cewa lil allama madha, lil allamati zamanihi wa Farid madha daharihi wa wahidi awanihi baqiyatul madha mujtahidin.
Jayyid. Wallahi ya sha yabo.
Jazakumullahu khairan. Kaga wannan mutum ne wanda yake bai kai me ake cewa ba ma'asumi ba ne ba.
Wai gaskiya.
An gane ko? Amma ji yanda ake yabansa, amma yanzu da zaka tsaya ka yabi manzon Allah ka ce mashi misali kaza da kaza, sai a ce ko kai guluwi ko ka zire ko abin da ya kama da haka.
Na'am. Ake yabansa. Subhanallah. Gaskiya ne.
Amma shi yanzu abin da rubuta cewa ya baqiyatul mujtahidin wa khatamul fuqaha wal muhaddithin al-Sheikh Ahmad Shahabuddin Ibn Hajar al-Haytami al-Makki, yake cewa rahimahullah, kamar yadda rubuta can wurin a cikin shi littafin nasa.
Wai. Na'am. Na'am.
Darul Fikir ne aka buga shi wannan littafi, ibaransa a shafi na 72. Wannan littafi ne wanda kamar mutanen mu a gida sun san dai dama muna yawan amfani da shi wannan littafi ɗin mai jan takardu.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Na sosai ma kuwa.
An gane ko?
Na'am.
A cikin wannan littafin nasa shafi na 92, wannan bugu ɗin na Darul Fikir littaba'a wa nashr wa tawzi, wala Allah ya zamanto na duba masu kallon mu shekaran da aka shi buga littafi ɗin.
Na'am. Buga. Na'am.
Abin da ya rubuta a nan wurin a cikin littafin nasa ya ce mana dai kawai muna iya neman Darul Fikir ne, bai ma kawo mana ba shekara, kasantuwar tsofan littafi ne, inda a ce irin na yau ne za ka suka rubuta ahsantum.
Jayyid. Bai kawo shekara ba kenan. Sosai kuwa. Ai ga alama nan sosai kuwa.
To shafe na 92 na Darul Fikir yake cewa wal fi'lu wa in kana fi haizil isbat fala umuma lahu, lakinnahu fi maqamil imtinan lil umum kama qalu bihi fi madha fi nakirati madha fi nakirati fi siyaq al imtinan.
Jayyid. Tufidun.
Na wurin fi nakira ya kawo saboda akwai alif wal lam.
Na'am. Na'am.
Fi nakirati fi siyaq al imtinan. Idan ماذا إذا لفعل ماذا إذا لفعل والنكرة المثبتة من ماذا من واد واحد عموما وعدمه.
Ahsant.
Abin da ya kawo ana shine cewa fi'ili shi wa shi Alhaitami a cikin littafin shi Kitabul Fatawi Alhadisi yake cewa wal fi'ilu fi'ili wa in kana fi hayyiz al isbat, Idan fi'ili ya zo da ya zo yana so ya yi mi ya tabbatar mana da wani abu da aiki misali, yake cewa to in har tabbatarwa ne yake so ya yi, to fala menene?
Na'am. Fatawi. Na'am. Tabbatar. Na'am. Na'am.
Fala umuma lahu. Saboda kenan wannan aikin tun da ya riga ya tabbata, yanzu ba zan yi mu ce yanzu akwai me ake cewa yufidul umum.
Kwata-kwata. Mu ce umum ne ba. Na'am.
Wannan aya walau tara idh zalimuna ɗin nan, idh zalimun ko
Na'am.
zalamu menene?
Idh zalamu, na'am.
Anfusahum. Idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima.
Ja'uka. Lahum ar-rasul. Tawwabar rahima.
Wannan idh zalamu din,
Idh zalimuna.
La.
Idh zalamu.
Ahsantu, walaysa zalimun, idh zalamu.
Na'am.
An gane ko? Wato idan wannan is ɗin da zalamu ta biyo bayan is, idan da a ce wannan fi'ili ɗin na zalamu ɗin da ya zo bayan is yana so ya tabbatar da aiki ne.
Jayyid. Na'am.
To in har yana so ya tabbatar da aiki ne, to babu shakka akan cewa wannan ayan ba za ta ba da ma'ana menene ba?
Ba umum. Umumi.
Umumi.
Na'am.
Amma idan fi'ili ya zo yake cewa kamar shi ke cewa lakinnahu, shi aiki kenan, fi maqamil imtinan lil umumi kama qalu bihi su ulama ɗinkin Nuhat.
Jayyid. Nahau. Na'am.
Yake cewa amma idan fi'ili ya zo, da fi'ilin ya zo, ya zo ne a matsayin yana neman tamanni, a matsayin yana son ya nemi gafara, a matsayin yana neman, yana wata ƙauna a wurin Allah ko kuma a wurin manzon Allah.
Na'am. Jayyid.
To zai iya ba da ma'ana menene? Umumi ne.
Umumi.
Saboda kenan a nan wurin ayan take cewa walau annahum idh zalamu anfusahum ɗin nan, kaga me suka yi?
Zalamu anfusahum.
Ja'uka aiko.
Ja'uka.
Kenan akwai tamanni ko babu tamanni?
A sosai ma kuwa.
Akwai neman gafara da suke so ko babu? Akwai.
Sosai ma kuwa, sosai kuwa.
Ko iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah ko?
Na'am. Ja'uka. Sosai kuwa.
Suna neman gafaran Ubangiji, amma kuma suna neman gafaran ka kai ta hanyar mi?
Ubangiji. Na'am.
Ta hanyar ka nema musu gafara zuwa ga ubangijin su da ya musu mi?
Gafara daga Ubangiji.
Da ya yafe musu akan kurakuransu da laifukansu.
Na'am.
Shi sa ke cewa lakinnahu fi maqamil imtinan lil umum kama qalu bihi fi nakira madha fi siyaq al imtinan.
Sosai kuwa.
Yake cewa idan na wurin idza ce li fi'li wan nakirati madha al musbitati min wadin wahidin umuman wa adamihi.
Na'am. To insha Allah malam, ina jin dai gaba dai haka. Na'am.
Na'am.
Ba mu sani ba dai ko dan abin nan da yake lokacin ya abin nan za mu je.
To la bas insha Allah.
To insha Allah muna godiya da fatan masu kallo dai suna tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka, kuma an ji dai yadda malam ke mana bayani dangane da ita wannan aya, cewa lallai tana bayani ne kuma tana nuna umumi a wannan, cewa lallai za a iya neman gafara daga manzan tsira manzan rahama a nan duniya kenan da kuma bayan wafatinsa. To a nan ne muka kawo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allahu idan muka dawo kuma za mu juya ga malam, sai a kasance tare da mu.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah mai iko da ɗaukaka, mahalicin dukkanin makhluqat har da mala'ika.
Manzo.
Ya wanda ya bayyana a cikin komai subhanaka.
Manzo. Manzo.
Ilahi kai ka zam farko a ƙarshe kai kake wanzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Na farko ba da farawa ba a tuntun tuntuni, na ƙarshe ba da ƙarewa ba a bayan zamani.
Manzo.
Ba wanda ya kewaye da saninka na faiko baɗini, ilahi dukkanin mai.
Manzo. Manzo.